Yanzu wanda ya ce baya neman taimakon Annabi dan Bauchi, ba ya tsere ba, ba ya hijira ba?
Shege, shege mai mataccen zuciya.
Yanzu ya yi hijira ko ya faɗi wa da ya ga babu mahita. Bai kamata iri ne da ke ganin yana ya ɓacin shugabanni ba, ya taƙaddarancin taɓa kowa, ya ce bai taimakon wane wane, har ya kai ga Rasulullah, ya ɓaci kowa. Amma don an turo mai jami'an tsaro gida ne, sai to ya nasiwa yana ganin ana ba shi harami ne, ko dai ya yi hijira, to ai ko Annabi ya yi, ko Annabi ya yi, Annabi Musa ma kaza kaza. Ko da an gani ba yanzu ya tsere ba, sai ne ba yanzu ya tsere ba, bai boce ya tsere, ai shi ma ya yi jira ya tsere. Bai kamata malami mai da'awa a ce wai yana da tsoro ga sha'anin da'awar shi har ya ce bare ya tsere ba. In ya ce ai to Annabi sama ya hijira, to Annabi irin wannan hijira ce hijira sa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ai akwai ka'idodin hijira, shi bai cikin waɗannan ka'idodin, bai cikin waɗannan. Shi mai laihi ne dinan wa duniya, ko ba haka nan ba ne? Kuma hujja yake ganin yana da. Sannan mina na za a yi mai a wuce a kai shi a yi hukunci gidan yari. Annabi sama aiko shi ne an kai zai je sai ya da manzanci. Da yake ba akan wannan matsala mai wani lokaci za mu yi magana don mu nuna mai ba komi za ka ɗauko kanka ka haɗa da Annabi ba. Ko nan kuskure ne yayi cewa wai har cewa in an ce ya tsere Annabi ya yi mi da wa, ni ba iya faɗin kalmar. Kaga ko yanzu ya koma caɓata, shi gani yake in yayi kaza, dama suna rena Annabi ire-iren su. In su yi ka ce ai ko Annabi kaza, manzo Allah ya wuce ko kaza. To ka taba ganin wanda ya ce Annabi ya tsere? Kai an matsoraci, manzo Allah ma matsoraci. Manzo Allah duk duniya in ta taru bai tsoronta. Kuma hijira ka diba ka ga fada'ilu hijratin nabi, falala hijiran manzon Allah na da ta falala. Kai ta kami a cikin ta in ba tsoro ba. Kai tashin hankali ka kawo da rikici cikin al'umma, da ya matsa al'umma, da tarwatsa da al'umma, ko ba haka nana ba? Da kawo saɓani cikin al'umma, da hada da yan gwamnati, da rikici na siyasa, ko duba shi ne kawo ba. Kuma ba akan wannan matsala ba. Yana su an yi to an yi jawabi, commissioner for local government nasu ya jawabi, shi na laƙewa ga wai don ya ce ba a bi taimakon Annabi na ba. Wannan ne an matsala ta da gwamnati ba, ba shi an matsalar su da gwamnati ba. Shi mai laihi ne ga hukuma da abubuwan da ya da gwamnati, ba a kan wannan matsala ba ce. Amma sai ya laƙe don duk duniya ta kama kallon mi, ta kama kallon wai don ɓangaren tauhidi na. To muna faɗa ma al'umma ba matsalar tauhidi ne an matsala ta da gwamnati ba. An bai ta ko ba matsalar tauhidi wannan matsalar ce an matsala ta da gwamnati ba. To saboda haka yana bisa kuskure. Kuma yanzu da zai tserewa, taimakon waye bida? Annabi cewa tunda Annabi ya ce kaza, Annabi kaza, to har yanzu kenan ina na ya tsaya ya tunanin mi Annabi ya yi, ni Annabi ya yi ya yi. Har yanzu kenan ya yi mi, ya dawo inda wa. To wallahi wallahi wallahi, wannan mutumin da ya tsaya ga Annabi Muhammadu, da ya tsaya ga Annabi Muhammadu, da ya tsaya ga Annabi Muhammadu, ya biɗi taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Yabbi ayat ga yabbi ta kitaban wa sunnatan, yagga fassarar magabata a gare ta fi hayatin rasuli wa ba'da wafatihi, yabbi ta tsatsatsab, da bai samu kai ne cikin yanayin da ya samu kanshi ba. Don an samu al'ummar da sun ka samu kansu cikin halin rashin mahita, da suka bi ayat suka yi tawassuli da Annabi, wallahi Allah ya yi musu mahita. Ba ko irin mahita ta shi ɗan rigima ko ɗan tashin hankali ba ko ɗan rikicin addini, mahita ta musiba da bala'i mai tsanani, ba irin wannan ba. Don ni ban raba matsala ta da ba maki ma ban wallahi a ce mutum musulmi mai ganin shi ahlus sunna ne, ya yi imani bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi, har ya ga wai saboda an turo mai jami'an tsaro su neme ko alkali na bida ce kotu akan abin da yake ganin yana da hujja gare kitaban wa sunnatan, har ya ga bare ya jira ya tsere. Wannan ba tsaro ba ne, wannan yana da ban mamaki. Ni ina kallon a malamin addini ko ga ya ce ka ya kamata ka zo, ko a kotu ne ya kamata ya halarta a tambaye ba da hujjoji. In kaddara ta ce shi gidan yari ya gidan yari mana ya gado annabawan ne gidan yari da gaske su. Duk wanda ke tsoron gidan yari to bai da gaskiya, ba ta addini ta ba. Duk mai tsoron ka a kai shi gidan yari, to wallahi ba don Allah ya kai ba. Amma duk mai da'awa don Allah to bai tsoron gidan yari.
In dai don Allah haka da'awa, to baka tsoron a kama ka, a baka kashi, ko a kai ka gidan yari, ko ka rasa rayuwarka akan da'awa, domin wannan shine gadon annabawan Allah. Duk wanda ko haga wurin waɗin magana ta ko da'awa ta yana tsoron kashi ko kamu ko gidan yari ko dauri, to ba da'awa Ahlus Sunna wal Jama'a ba ta. Wallahi da'awar son rai ce. Ka gaya mini magabacin da tsoron abu gai ko kashi ko gidan yari ya bar sha'anin addini ya tsere. Sannan da na Rasulullahi da ya zo Madina, sannan ma da'awa ta koma sabuwa. To yanzu an kusa inda yake shi. Don haka wannan ba da'awa Allah da manzon Allah ce, mai da'awa bai tserewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. 49 kawai, yan 419 a addini.